Idan dukan yayi yawa, Bahaushe ya ce naka akan kari. Jawabin shugaban Najeriya kan batun neman ƙarin sadaukarwa daga 'yan ƙasa saboda mummunan yanayi da tattalin arzikin ƙasa ya faɗa, ya fara shan fassara daga mutane masu neman iskar 'yanci.
Wace kuma sadaukarwa ake son mu al'ummar Najeriya mu sai da in mu kwanta shugabannin su riƙa taka mu?
Matuƙar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Alhaji Atiku Abubakar da Menji Hamza Al-Mustapha ba su zo sun naɗe kwalarsu guri ɗaya ba, ina mai tabbatar muku za ku kwashi kashin ku a hannu 20 and 27.
Bawa da bakinsa aka ce mai wuyar saidawa, fadar shugaban Najeriya ta yi martani mai zafi ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bisa kalaman da ya yi na zarginta da hannu wajen kitsa sabuwar Boko Haram a jihar Kano.
Kun mana abu uku kwarara, ba mu rigima ba, Boko Haram ba ta dawo ba, sai yanzu za ka zo kawai daga wannan dan matsan sun ce ka je ka ansa tambayoyi a EFCC, shine za ka zo ka dinga cewa wai APC ita ce Boko Haram ko tana so ta dawo da Boko Haram.
Kalaman jagorori tunziri ne ba ƙanana ba, shi sa ake ƙoƙarin kowane lokaci ka dinga bin jagoran da zai dinga faɗan maganganu waɗanda ba su zamto barazana ga tsaro ko tashin hankali ba.
Wannan ya tabbatar da cewa duk zargin da ake yi wa duk wasu fitintunu da ike faruwa, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine yake kitsa su.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama cikin wannan sabon shiri na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Tun a jawabi na barka da sallah ga mutanen ƙasa, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana farin cikinsa da raskar wannan lokaci cike da damuwa kan halin da ƙasar nan ke ciki ta fuskar tattalin arziki, wanda bayan gode wa mutanen ƙasa bisa juriyarsu da haɗin kan da suke bawa gwamnatinsa, ya sake roƙonsu da su sake jurewa yanayin tsananin da ake ciki da wanda zai zo a nan gaba, domin sai da sadaukarwarsa ne za a kai gaci wajen cimma nasarar yi wa tattalin arzikin ƙasar nan garan bawul zuwa ga matakin da Najeriya za ta dawo hayyacinta. Ko da dai a wani jawabi na shugaban ƙasa ya sake bayyana cewa ya kyautu mutanen ƙasa su sauya halayyarsu da kuma tunaninsu kan irin fatan da suke wa Najeriya da ma cin dunduniyar tattalin arziki. Waɗannan kalamai dai ya yi su ne lokacin da shugabannin majalisar dokoki ta ƙasa suka kai masa ziyara kenan a jiharsa ta Legas domin yin barka da sallah. Amma duk da haka dai wasu mutanen ƙasa, musamman a shafukan sada zumunta, sun farga tare da fara yin suka game da lafazin shugaban ƙasar. Hasali ma cikin su akwai masu ganin cewa muddin ba a kai amarya akan doki ba, bai fa kamata a aza mata kaya ba. Ko da wasu kalamai na baya-bayan nan da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, masanin tattalin arzikin nan, ya yi ga filin Baje Haja, ya ce ai in dai ba gasa su za a riƙa yi a garwashi bayan yayyanka naman jikinsu ba, babu wata sauran sadaukarwa da ta rage da ba su yi ba a wannan ƙasa.
Kaga na ɗaya, an janye tallafin man fetur, ɗan Najeriya ya sadaukar. Bankuna sun yi ƙarin kuɗin ruwa da suke caza, ɗan Najeriya ya sadaukar. Gwamnati baya-bayan nan ta yi ƙarin kuɗin wutar lantarki, ɗan Najeriya ya sadaukar. Kaga matsalar nan ta mafi ƙanƙantar albashi, tun watan March da ya gabata ya kamata a ƙarƙare, ba a yi komai a kai ba, ɗan Najeriya ya sadaukar. Ka ɗauki alƙawarin da shugaban ƙasar Najeriya ya yi cewa ya watan Disamba na shekara mai kamawa zai gyara matatan mai ta Fatakwal, ba a yi ba, ɗan Najeriya ya sadaukar. Kaga yadda Najeriya ake ci gaba da fama da tsadar rayuwa, abin da ake ce inflation ya kai kaso 33.9, ɗan Najeriya ya sadaukar. Babu wani alkawari guda ɗaya da wannan gwamnatin ta cika shi. Saboda haka, Malam Ishaq, tambayar da muke yi, wace kuma sadaukarwa ake son mu al'ummar Najeriya ne sai dai in mu kwanta shugabannin su riƙa taka mu, ko kuma mu yanki naman jikinmu mu riƙa ba su suna koma me suke son su? Kuma abin da zai baka takaici, kullum cewa suke ƙasa tana cikin matsi, babu kuɗi, ba ba ba, amma su in ka kalli walwalarsu da jin daɗinsu babu abin da ya canza. Ka ji dai kwanan nan.
Za a saiwa shugaban ƙasa da mataimakinsa sababbin jiragen sama. Kaga dai kwanakin baya kowane ɗan majalisa an ba shi aron miliyan 130 ya sai mota, sanatoci miliyan 160. Kaga dai gwamnoni a baya-baya, gwamnoni guda 30 a cikin wata 3 sun kashe biliyan 968, kuma a wannan kuɗin gabaki ɗaya sun yi amfani da kuɗin ne wajen buƙatun kansu, ƙwalan da makwalashe, utilities, traveling allowances, sitting allowances. Babu tsinken ashana a cikin wannan kuɗi biliyan 968 da aka siya don talaka ya amfana. Saboda haka a taƙaice mu dai mun gama yin duk wani sacrifice da ya kamata mu, yanzu kawai muna jira shugaban ƙasa ya cika duk wani alkawari da ya, haka gwamnoni su cika duk wani alkawari da suka yi. Kuma muna ta faɗa, matuƙar suna son su yi wannan abin, to gwamnati tsuke bakin aljihunki, toshe hanyoyi da kuɗaɗe suke zirarewa da abubuwa masu kama da haka, wutar lantarki ta dawo hayyacinta. Matuƙar aka yi irin waɗannan abubuwan, to walwala da jin daɗi zai da fuskokin al'ummar Najeriya.
Dakta Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. Da alama kalaman masana tattalin arzikin suna kan layi idan aka yi la'akari da matsayin su kansu mabiya wannan jam'iyya ta APC. Wadda cikinsu akwai Dr. Adamu Danjuma Isa Bakin Wafa, shugaban ƙungiyar a zaɓi cancanta na ƙasa, wanda yake cewa 'yan Najeriya fa suna yin duk wata kara ga gwamnatin su idan har an yi la'akari da yadda rayuwarsu take da sauƙi a zamanin da PDP tana mulki.
To talaka fa bai ƙirga ribar dimokuraɗiyya ba, saɓanin ƙasashen da suka ƙirƙiro dimokuraɗiyya. Saboda haka wannan gwamnatin tamu ta jam'iyyar APC, talaka fa yana ji a jikinsa, talaka yana karɓan gashi, talaka yana tafiyan biri a yashi. To ya kamata a taimakawa al'ummar tarayyar Najeriya, talakawa, domin su ma su ɗanɗana ribar dimokuraɗiyya. Talaka fa saboda ƙaunarsa da jam'iyyar nan tamu ta APC, al'umma suka kankara kati suka sa mana domin suna da shauƙin za a kawo gyara a tarayyar Najeriya. Amma sai gashi gwamnatin PDP, gwamnatin da muka soka, gwamnatin da muka yaƙa, a naira 10,000 za ka sai buhun shinkafa, za ka sai katan ɗin taliya, za ka sai katan ɗin makaroni, za ka sai magi, za ka sai man girki, za ka samu canji a hannunka. Amma yanzu shinkafa 'yar gida, mai girma shugaban ƙasa, ta haura naira 70,000, akwai ta naira 70,000. Mai girma shugaban ƙasa, wake ya gagari talaka, ba yana neman ya gagari talaka ba. Masara, gero, shinkafa, mai girma shugaban ƙasa, garin kwaki, alabo, doya, duk waɗannan abubuwan da talaka zai samu ya ci. Mai girma shugaban ƙasa, wannan abubuwa sun addabi talakawan tarayyar Najeriya. Mai girma shugaban ƙasa, a karkato duk wasu manyan ayyuka. Mai girma shugaban ƙasa, ya kamata a dakatar, a karkato yadda talaka zai samu a tarayyar Najeriya ci riban dimokuraɗiyya. Al'umma su suka fito suka zaɓe mu, ya kamata wannan gwamnatin tamu ta fito ta taimaka musu. Mafi ƙarancin albashi, mai girma shugaban ƙasa, wannan ƙungiya tamu ta APC kadangaren bakin tulu, mu muna kira da yawun ma'aikatan tarayyar Najeriya, mafi kankantan albashi a tarayyar Najeriya ya kamata a ce miliyan 1 ne. Naira miliyan 1 kamata a ba ma'aikaci a tarayyar Najeriya saboda wannan halin tsadar rayuwa da muka shiga. Mai girma shugaban ƙasa, a taimaka al'umma.
Adamu Danjuma Isa Bakin Wafa kenan, ma'ajin ƙungiyar APC ga dangaren bakin tulu. Dalilin wannan tsadar rayuwa dai da sauran matsalolin da suka yi wa Najeriya katutu, akwai masu hasashen cewa lokaci yayi da dukkanin kusoshin siyasar Arewa za su dunkule waje guda domin yi wa yankin gata idan lokacin zaɓe ya sake zagayowa. Sai dai kuma wannan maja ko ƙawance da aka fi hasaso shi tsakanin Atiku da Kwankwaso, wasu na masu ra'ayin cewa abu ne mai kamar wuya sakamakon yadda ake samun cin karon buƙata mai kunshe da jin kai irin na takamar yawan mabiya daga wasu bangarori da majar ta kunsa. Ƙarshe kuma idan an bar mutum da jama'arsa ya kasa taɓaka komai shi kaɗai. A wajen matasa irin su Musa Zankan Zaitawa, lokacin da waɗannan manyan Arewa za su haɗa kansu yayi, kuma dole ma su yi hakan ko ba don Allah ba.
In dai suna fatan gyara makomarsu ta siyasa.
Mutuƙar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Alhaji Atiku Abubakar da Menji Hamza Al-Mustapha ba su zo sun naɗe kwalarsu guri ɗaya ba, da sauran manya-manyan 'yan siyasa na arewacin Najeriya da manya-manyan gwamnoninmu waɗanda suke waɗansu sun gama wa'an suna kai. Mutuƙar ba ku dawo da hankalinku guri ɗaya ba, kun zo kun haɗe kanku akan wannan tafiyar Bola ta Ahmad Tinubu, ku ga kun yaƙe ta, kun tabbatar da adalci a ƙasar nan, ina mai tabbatar muku za ku kwashi kashinku a hannu 20 and 27. Irin abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya ba sa faruwa a kudancin Najeriya, musamman ta ɓangaren shugabanci. Shugabanninsu su suna da tsare-tsare, mu kuma namu nan gurin kwata-kwata babu wani tsare-tsare, illa iyaka a ce kawai kwashewa ce da tarawa. To idan dai har kuna so ku zauna lafiya, tunda yanzu wannan tura ce ta kai bango, za ku yi wannan abun ba dan Allah za ku yi shi ba, dolan ku ne ku zo ku yi shi. Matuƙar ba ku zo kun yi shi ba, ina mai tabbatar muku 'yan arewacin Najeriya, idan kuka dawo, zama ma a cikin arewacin Najeriya zai muku wahala. Sannan ita kanta federal gamman za ta gasa muku aya a hannu. Dama idan ka ƙi share masallaci, sai ka je ka share kasuwa. Don haka muna kira ga gwamnatocinmu na arewacin Najeriya, ku tsaya ku mayar da hankalinku guri ɗaya. Yanzu a ƙididdiga babu babbar matsala ta Najeriya maran kwacakwaf irin gwamnonin arewacin Najeriya. Ka ture ɓangaren ma abin da ya shafi cimaka da ake ta tsi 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 tsi, abincin da mutum zai ci ya yi masa wahala, sannan kuma ga rayuwar nan yadda zama ta yi wahala. To idan ka ɗauko abin da shugaban ƙasar shi ike ɗauka iya ba su na toshiyar baki, ba sa zuwa su zo su distributing ɗinsa a inda ya kamata zo su distributing ɗinsa.
Matashi Musa Zankan Zaitawa kenan, ɗan siyasa a jihar Kano. Da wannan ne kuma za mu shiga siyasar jihar Kano gadan-gadan, duka cikin batu mai alaka da gwamnatin tarayya, wadda bayan abin da ya faru na tunzirin wasu matasa da suka yi wa gwamna da sarkin Kano na 14 ihun ba ma yi tare da jifa, aka jiyo jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a fusace yana yin wasu kalamai masu kaushi tare da zargin gwamnatin tarayya da hannu dumu-dumu wajen ƙoƙarin kitsa tashin hankali a Kano ko kuma ma dai ƙirƙiro sabuwar Boko Haram. Sanata Kwankwaso bai tsaya a nan ba, ya kuma yi barazanar cewa muddin ba a daina takalar su ba, to fa za su yi fito na fito da koma waye, a yi mutuwar kasko, alabar shi daga nan a ga wanda zai riga tashi. Ko da dai fadar shugaban ƙasar ta bakin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai da tsare-tsare, wato Bayo Onanuga, ta musanta wannan zargi da Kwankwason ya yi. Mr. Bayo Onanuga ya ce babu wani shiri na kafa dokar ta ɓaci a wata jiha ma a Najeriya ta mulkin dimokuraɗiyya, ballantana jihar Kano. A don haka babu dalilin da zai sa a rataya masa jakar tsaba har Kwankwaso ya danganta gwamnatin su da irin wannan aiki, musamman ganin cewa shugaban ƙasa bai taɓa tsoma baki a cikin wannan rikici ba. Ba ma fadar ta shugaban ƙasa ba, ita kanta jam'iyyar APC ta bakin sakataren yaɗa labaranta a Kano, Honorable Ahmad S. Aruwa, ta yi martani ga shi Sanata Kwankwaso, inda Aruwa ke cewa Kwankwason shine tushen duk wasu matsaloli da ake gani a jihar Kano.
Ca nake cewa maganar sarauta ce kawai kuka je kuka ɗebo 'yan tauri kuka zuba su a gidan sarki, duk da makamai da komi. Duk masu mulki ai suna kallo, jami'an tsaro suna kallo. Kuma ina so in gaya maka, har mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bar mulki a jihar Kano shekara 8, babu irin gudunmawa da bai bawa tsaro a jihar Kano ba. Kai wani maganan ma ikirarin wai Boko Haram, ba wata maganan Boko Haram, magana ce ta siyasa keke da keke. Kun haɗe abin da ba naku ba, kuma wallahi sai kun yi amansa. Wannan shine kawai. Da haka gwamnatin jihar Kano dama ba taku ba ce. Kun san hanyar da ka bi, ka san irin abin da ka shirya a jihar Kano, ka san kalmomin da ka je ka dinga faɗa, kuma kai ka sanya ka tsara. Fitina ce kuka so a yi, Allah ya tsara fitinan, muka ƙi yadda a yi, muka kare. Kun mana abu uku kwarara, ba mu rigima ba, Boko Haram ba ta dawo ba, sai yanzu za ka zo kawai daga wannan ɗan matsan sun ce ka je ka ansa tambayoyi a EFCC. Abin da kake so ka mayar bai mai ba, duk wani abin da kake so ka yi bai yiwu ba, shine za ka zo ka dinga cewa wai APC ita ce Boko Haram ko tana so ta dawo da Boko Haram. To ina so in gaya ma wannan abun uku da ka yi. Ɗaya, aka tabbatar da Abba a matsayin gwamnan jihar Kano bayan akwai ƙuri'u na bogi, akwai ƙuri'u guda 233,000 da suka lalace, ba mu rigima ba. Aka dawo aka zo aka sanar da zaɓen, ba mu rigima ba. Aka zo kotu, kotu na farko mun samu Na biyu mun samu, a na uku kuka zo aka baku ba Boko Haram bata dawo ba, ba a yi rigima ba. Sai yanzu kawai dan wannan matsan tsakaninka da kai da gwamnatin tarayya zaka zo kana cewa wai APC za ta dawo Boko Haram. Ba wani maganan Boko Haram a jihar Kano, ba maganan wani abin da ya shafi tsaro. In kun ga wani abu ya faru, wallahi Kwankwasa ne da mutanensa suka haifar a jihar Kano, babu ruwan APC. Kuma APC muna zaune lafiya, ko ba ma shiga sabgar su, ko ba za mu shiga sabgar ku ba, amma in kun taba mu za ku ji.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a jihar Kano. A wajen jagororin jam'iyyar ta APC a Kano ma irin su Babangida Lamido, wannan zance na Sanata Kwankwaso zance ne mara kan gado, kuma alama ce da ke nuna cewa tusa ta ƙarewa bodari.
Ita siyasa in ka samu gaba ta korafi sai ka waske ka yi abin da ga dama, ka faɗi magana ka dama akan abin da ba shi ne daidai ba. Mai maganar APC ya saka wa mutane mara a Kano, ya bar Abba Gida Gida ya mana aiki. A wannan kwanaki 10 na cikin Zulhijja ya sa aka daɗa rusau, ana neman fa'ida ta Allah, ana neman yafiya ta Ubangiji, a zuwa shekara a rushe gidajen mutane. Ina dalili? Kuma duk wannan abubuwan da fitina ta gidan sarki ɗin nan da wani su suka hazzaka ta, har yanzu a zo a ci ana rigima da gwamnati. Wannan ba daidai ba. Da Allah su saki aiki, su yi wa mutane al'umma aiki. Zaɓar su aka yi don su yi wa mutane aiki. Ka duba halin da muke shiga Lagos yanzu, ka ga factory ɗin motoci suke, hanyoyi suke da kansu, kamfanonin kansu, kwangilolin kansu, amma muna kullum an da musun siyasa. Yaushe za mu ci gaba?
Alhaji Babangida Lamido kenan, jigo a jam'iyyar APC a jihar Kano. Hatta su kansu hadiman tsohuwar gwamnatin Gandujiya irin su Honorable Ahmad Dauda Lawan suna ganin ya kyautu duk masu ruwa da tsaki a siyasar ƙasar nan su shigo cikin lamarin Kano. Ganin yadda manya suke kasa sakawa bakin su linzami sai barin zance har su riƙa yin kalamul kabihi.
Kalaman jagorori tunziri ne ba ƙanana ba, shi sa ake ƙoƙarin kowane lokaci ka dinga bin jagoran da zai dinga faɗan maganganu waɗanda ba su zamto barazana ga tsaro ko tashin hankali ba. Na kwana da takaici da na ji muryar jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana magana akan za a yi mutuwar kasko, yana magana akan jam'iyyar mu ta APC ce ta za ta iya haifar da abin da ya shafi Boko Haram. Wannan kalamai lalle sun mun nauyi, domin in ba mantawa muka yi ba, wannan tsari na da yan Kwankwasiya, kowa ya riga ya san cewa lokacin da ake kotu su ne suke faɗar irin wannan kalamai, suke cewa duk abin da zai faru zai faru. A cikin judgment ɗin da alƙalai suka yi, har da a lokacin da alƙalai yake gaya musu cewa su daman ƙungiyar su, misali ƙungiyar 'yan ta'adda ce, saboda irin waɗannan kalamai na tunziri ko kuma wani abu. Da haka lalle lalle muna kiran jami'an tsaro da kuma dukkanin masana a janyo hankalin waɗannan jagororin namu su daina yin irin waɗannan maganganu, domin irin wannan magana za ta zama tashin hankali ga al'ummar jihar Kano. Waɗannan bayan Allah, tun daga ran da Allah Ubangiji ya ba su dama suka tsinci kansu a matsayin gwamnan jihar Kano, babu abin da suke fito da shi. Ba a taɓa yin sati 2 an zauna lafiya a jihar Kano ba. Kowane lokaci za su dinga bijiro da abubuwan za su dinga ɗaga al'umma hankali. Da farko sun fara da rushewa al'umma dukiyoyinsu, wanda wannan abubuwan kaɗai ya isa ya janyo tashin hankali, domin wayannan mutanen da aka rushewa guraren su ba su da inda za su je su ci abinci. Wayannan mutanen za su iya komawa kowane irin yanayi ne. Amma mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a lokacin bai fito ya ce a daina wannan rusau din ba, saboda kada wayannan mutanen su koma yan Boko Haram ko kuma su koma wani yanayi, domin duk mutumin da ka cirewa harkar cin abinci ka kore shi, to baka san ma iya inda zai koma ba. Bayan an gama wayannan, aka zo yanzu abin da ya dan tsagaita su shine lokacin shari'a. Ana gama wannan shari'ar yanzu kowa ya riga ya san cewa, ko makiyin jihar Kano ya san cewa girman jihar Kano take da population mutane sama da miliyan 20, dan an ce an raba masarautun nan ci gaba ne. Ko ba komai su wannan yankin an kai musu ci gaba, domin mun yi bincike mun gano a kowace masarauta akwai ma'aikata sama da mutum 1000 da suke aiki a wannan masarautun. An naɗa sababbin hakimai, an naɗa mutane manya-manya masu nagarta wanda da ba ruwansu da harkar siyasa ko kuma harkar sarauta, sun shigo suna taimakawa al'umma. Wani ma baya nan ƙasar aka ɗauko shi aka bashi sarauta, haka bayan da zai iya yi dole ya dawo. Wani kuma wani babban mukamin da shi a federal government ko kuma a state government aka ɗauko shi aka bashi wannan sarauta, ya dawo wannan jiha domin ya ci gaba da hidimtawa al'umma. Wannan lokaci ɗaya wa'annan mutanen suka ce sun rusa shi. Da taimakon Allah da taimakon wasu masu kishin jihar Kano muka kai aka kai kara kotu, wannan abin ya tsaya. Wannan cancaka karan kawai da aka yi, wannan kadai izina ce ga mutanen Kwankwasiya su ƙara gane cewa Allah ne mai komai, Allah ne mai yanda ya so, ba su ba.
Honorable Ahmad Dauda Lawan kenan, tsohon mai taimakawa tsohon gwamna Ganduje kan ayyukan raya ƙasa. Hatta su kansu 'ya'yan jam'iyyar PDP a Kano ba a bar su a baya ba. Wadda Honorable Awwalu Waro mai zane da ke yi wa jam'iyyar PDP takarar sakataren yaɗa labarai yake ganin Kwankwason dai duk shine kanwa uwar gami, kuma hakan wani babban ƙalubale ne ga makomar siyasar jihar Kano.
Abin takaici, abin Allah wadare, Wannan mutane sun sa jihar Kano a cikin kuncin rayuwa kuma a cikin rashin walwala, musamman a wannan lokaci da ake bukukuwan babbar sallah. Wannan ba ƙaramar zalunta jihar Kano aka yi ba. Ɗaya na farko, tun ana jajibere ya je yana ta rigima da 'yan kasuwa, yana rushe-rushe. Abin takaici, abin kunya, ina ji da bakinsa shi shugaban masu bawa gwamna shawara, political advisor na gwamnan Kano, yana maganar cewa wai ba gudu ba ja da baya wajen yin wannan rusau, wajen yin abubuwa na musguna wa talakawa. Kai ka ce wani abin alkhairi suka tsinana ko suke tsinanawa. Wannan ba daidai ba ne, ba siyasa ba ce. An zo sarakuna suna tsoron su shigo cikin al'amuranku, malamai suna tsoron shiga cikin al'amuranku, 'yan siyasa masu mutunci suna tsoron su shigo al'amuranku, mutanen gari suna fargaba idan sun gan ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan ya tabbatar da cewa duk zargin da ake yi wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na cewar ya hana Kano zaman lafiya, duk wasu fitintunu da ike faruwa, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine yake kitsa su. Wannan ba daidai bane, abun kunya ne a ringa ganin sa a matsayinsa na tsohon gwamna, wanda irinsa akwai su a Katsina, irin Masari, akwai su a Jigawa, Badaru, akwai su a Zamfara, duk gasu nan. Ba za ka taɓa ganin wani tsohon gwamna wanda i kamfen a 2023 yanzu yana kai kafarsa gidan gwamnati har sai ya fara zama gwamna ya durƙusa ya gare sannan zai koma. Wannan ya tabbatar da cewar gwamna biyu ne a Kano. Shi isa a jihar Kano zaman lafiyar siyasa, kwanciyar hankalin 'yan siyasa ya ƙaura. Kuma zargi mafi ƙarfi shine duk abin da political advisor Sunusi Sirajo Kwankwaso zai faɗa, wallahi muryar Kwankwaso ce da yawon Kwankwaso ne. Wannan shine abin da duk 'yan Kwankwasiya na tsohuwarta da sabuwarta da wanda yake ciki don da baya ciki yewa kansa yaƙini kuma ike zargi a kai. Kuma wannan zargin nasa ƙarfa ne. Duk abin da Sunusi Sirajo ita za a yi na rushe-rushe na dukkanin bata talakawa za su.
Honorable Auwalu Waro Mai Zane kenan, ɗan takarar sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP ta jihar Kano. Sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku a waɗannan shafuka na sada zumunta, musamman ma dai YouTube channel Ɗan Uwa Rano TV. Ibrahim Ishaq Ɗan Uwa Rano da na gabatar nake cewa bisalam.